Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV, tasha da muka saba kawo muku fina-finai na ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. A wannan tasha ta mukan kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da ɗumi-ɗuminsa. Sa'annan a wannan tasha tamu mukan kawo muku shirye-shirye daban-daban kamar yadda za mu kawo muku na yanzu. Shin a yau za mu duba ne a cikin shirye-shiryenmu, yau mun zo muku da wani sabon shiri da za mu yi tsokaci a kansa mai suna Tuna Baya. Tuna Baya shiri ne da zai rinka ainihin tunawa da irin jaruman Kannywood na baya wanda suka yi zamani kuma suka yi dogon lokaci ana damawa da su. Kamar misali, a wannan shiri namu za mu fara taɓo irin wa'innan taurari na masana'antar shirya fina-finai na Kannywood wanda suka jima ana damawa da su, wato wanda suka kasance wanda tauraruwarsu ta ranka haskawa a duniyar fina-finai na Kannywood a baya. Jaruma kamar yanzu mu ɗauko daga jaruma Fati Muhammad. Jaruma Fati Muhammad ɗaya ce daga cikin jaruman Kannywood mata wanda ta samu ta kasance mai ƙarfin farin jini a wajen 'yan kallo, ta yi shuhura kuma a duniya. Mutane da dama suka kasance masu bibiyar fina-finan da ta fito. Wannan jaruma ta samu karɓuwa a gurin jama'a da dama, ta yi shuhura kuma ta kasance a lokacinta hatta zababbin 'yan wasa in sun zo, musamman mata, wasu mata sukan ɓoye sunayensu sa'annan su mai da sunansu a sunan jaruma, ganin kasancewa ita take tashi a wannan lokaci saboda ita ƙarfin farin jini irin na jarumar. Sa'annan za mu iya tunawa akwai Fati Babba Fage. Fati Babba Fage ita ma a lokacin da duniyar fina-finai Kannywood take damawa da ita, ta kasance ta samu karɓuwa da shuhura a wajen 'yan kallo, ta yi kuma ƙarfin farin jini a wajen masu kallon fina-finan Hausa, kuma an jima ana damawa da ita, ta yi nagarta a wannan lokaci. Sa'annan in muka dawo mu ɗauko Farida Jalal. Farida Jalal ita ma ta kasance ɗaya daga cikin jaruman mata na Kannywood da suka yi shuhura a duniyar fina-finai na Kannywood. Wannan jaruma haƙiƙa Farida Jalal an dama da ita a wannan lokaci, kuma ta yi shuhura, ta yi ƙarfin farin jini, ta karaɗe faɗin Afirka ta Yamma a fina-finanta. An ta kasance a cikin fina-finanta ana ganin yarinya ce mai dogon, mai ƙananan shekaru na wannan lokaci. Mu dawo ɓangaren irin su layi irin su Fati Muhammad. An yi Abida Muhammad. Abida Muhammad ɗaya ce daga cikin jarumai mata. Abida Muhammad ɗaya ce daga cikin jarumai mata na Kano, ita ma da ta kasance take da ƙarfin farin jini kuma ta samu karɓuwa sosai a wajen 'yan kallo. Haƙiƙa wannan jaruma hakan ta sa ta samu karɓuwa a gurin jama'a da dama kuma ta yi ƙarfin farin jini. Kusan lokaci ɗaya suka kara da jaruma Fati Muhammad. Wannan abu ne da nake taɓo muku irin abubuwan jarumanmu na baya da suka yi shuhura, suka yi tasiri a duniyar fina-finai na Kannywood. Wa'innan jarumai haƙiƙa idan kuka tuna an yi Rashida Adamu Mai Sa'a. Ita ma Rashida Adamu Mai Sa'a jaruma ce da ta kasance ta yi nagarta kuma an jima ana damawa da su a wannan fanni na fina-finan Hausa na Kannywood, wanda duk wa'innan ɗansu daga ciki da yanzu na gutsuro muku sunayensu da irin nagartar da suka yi a fina-finai Kannywood na baya, har yanzu suna nan da rai. Wani darasi jaruman wannan lokaci za su ɗauka dangane da wani darasi jaruman wannan lokaci za su ɗauka dangane da wa'innan jarumai? Hakika sun yi nagarta, sun yi shuhura,